Walƙiya kashi na 53. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jingina ta da jikin ƙofar ɗakinta, ta rufe idanuwanta, hawaye na ambaliya a idanuwanta. Dafe ƙirji Dija mata saboda yadda take jin zuciyarta na mata suka tamkar ana tsira mata allura a ƙirji. Kuka sosai take mai ban tausayi da ta rufe idanuwanta Yarima take gani lokacin da yake wurga Fatima kallon soyayya. Wani irin abu ne yake shirin samunta a rayuwa, ya zata da sansa bayan zuciyarsa na can wani waje daban. Kuka sosai take mai ban tausayi, ta ji kamar ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Da sauri ta share hawayenta, ta sa hannu ta murɗe kiɗin ta buɗe. Ganin sa yasa ta saurin bashi hanya ya wuce ta gefenta ta rufe ƙofar. Kallon ta kawai yake yadda duk ta sauya, sannan da ganin idanuwanta ta yi kuka sai ta bashi tausayi. Dija, na'am, ta amsa haɗe da kallonsa lokaci ɗaya ta kauda kanta gefe, gabanta na faɗuwa. Me ke damun ki ne? Me ka gani? Babu komai, kawai na shigo na ɗan kwanta ne. Sai kawai ta kauda kanta ta haye gadon ta yi juya a sanye ya haye gadon shi ma ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa kanta. Wannan kenan. To da ruwan sama aka waye gari, don haka ba su tashi da wuri ba har ƙarfe 1 saura na rana sannan suka haɗu a wajen breakfast. Ki gaggauta fa Bintu, ban so mu yi yamma dan ina so mu je gidan matar nan don mu ga yadda za a yi. Sauri sauri suka yi breakfast suka shirya suka fice gidan. Ba su ɓata lokaci ba wajen isa gidan inda Yarima yake directing direban har unguwar. Bayan sun gabatar mata da kansu ne ta jinjina kanta tana ɗan murmushi. Ai na gane ku yara, kar ku damu, me ke tafe da ku? Yarima ne ya magana. Dama mai martaba ne yake da buƙatar ƙarin bayani akan wannan hoton da baiwar Allah nan da kika ce a gidan nan ta haihu. Shine muka zo, gashi kuma kin ce wanda ya kawo ta ya rasu. To ni dai ba ni da wani cikakken ƙarin bayani, sai dai a bisa alamu da bayanin ku ya nuna cewa ba a gamsu da maganar ku ba ko? To waƙa a bakin mai ita yafi daɗi, duk da cewa akwai alƙawari a tsakanina da Malam Sani Suleiman wanda shi ya san komai dangane da yarinyar. Ƙuri suka suna kallon ta haɗe da sauraron ta, duk zuciyoyinsu cike suke da tsoron abin da za ta faɗa. A gaskiya yara, Malam Sani ba mutuwa yayi ba. Tashi daga nan ya bar garin gabaki ɗaya. Kafin ya bar garin ne ya bar min sallawa akan ya san ko ba daɗe ko ba jima za a zo neman sa, tunda da hannunsa ya ɗauke ta ya kai gidan marayu. Shi yasa saboda baya so wani abu ya faru yasa ya ce duk wanda ya zo in ce mutuwa ya, amma hakikanin gaskiya bai mutu ba, yana nan da ransa. Yana can wani ƙauye gaban mu kaɗan. Bakin Yarima har rawa yake wajen faɗin. Mama, kin tabbatar da abin da kike faɗa? Kin tabbatar da cewa shi ya riƙi mahaifiyar yarinyar nan? Ƙwarai kuwa da gaske yaro. Yanzu ya za mu same shi? Sannan idan mun same shi akwai hujjoji da za su nuna cewa shi ɗin ya riƙe ta. Za ku iya samu yaro, sannan ni zan taimaka muku ku same shi ɗin. Jikin Fatima a sanye ta ce, mun gode mama. Miƙewa tsohuwar nan ta shiga ciki ta ɗauko hijabin ta fito ta sa. Sannan ta ɗauki takalminta slippers ta sa a ƙafarta. Mu je. Shi ne abin da ta ce musu, dukkan suka miƙe a tare, suna gaba tana bin su a baya. Wannan kenan. Mai martaba ne a zaune a falonsa, gaba ɗaya gabansa jakadiyarsa sai gefensa kuma wani ɗan matashin yaro ne sanye da jajayen kaya irin na dogarawan gidan yana gurfane gabansa. Kofi sarki ya ɗauka ya karɓi ruwa ya ajiye a gefensa, sannan ya ɗan gyaran murya. Magatakarda, ka ce ka je can gidan tsohon limamin garin nan ka yi bincike akan abin da na saka? Eh ranka ya na yi binciken, abin da na samo shine sun bar garin nan tun shekarun baya, sai dai ina labari akan duk wata duk wata suna zuwa kuma suna sauka a wannan gidan nasu. Yanzu rabonsu da garin kwana nawa kenan a bincikenka? Kwana 14 kenan, kaga a lissafi saura kwana 14 nan gaba. Jim kaɗan mai martaba ya sati 2 kamar yau ne, Allah ya kai mu. Wannan kenan. Yanzu me ke tafe da ku, me kuke so a wajena da kuka kawo, da kuka kwaso jiki kuka zo? Taimakon mu muke so kai don Allah, kamar yadda Allah ya taimaka ka. Dan dattijon ya sauya fuskarsa. Ni fa ban san ku ba. Kai ni inda za a hallaka ni ma a banza, gara ku faɗa min gaskiyar lamari, dan ni ina jin tsoron kar a ce wannan baiwar Allah laifi ta yi dama daga garin su ta zo wajena na amshe ta ya zame min matsala. Babu wata matsala sai alheri baba, ka taimaka mana ka zo mu je a warware wannan matsalar don Allah. Shiru yana ɗan tunani, Fatima duk kuwa hankalinta ya gama tashi. In ji dai idan na kawo bayani shikenan za a ƙyale ni in dawo. Insha Allah, cewa Yarima cike da kosawa. Yana duba yadda garin ya haɗe da hadari. Mu je to, Allah ya ba mu sa'a. Amin suka haɗa baki. A tare suka yunkura hadda wannan tsohuwa suka nufi motar su Yarima. To ba su iso gidan mai martaba ba sai bayan sallar magariba, sai bayan a yi da sallah sannan mai martaba ya umarci sarkin fada da ya masa kiran iyalansa da ke cikin gidan. Haka kuwa aka yi. Hajiya Babba da Mama Karama da Afnan da Kausar tare da Yarima sai Fatima da ke wajen duka suna zazzaune.
Gyaran murya mai martaba ya dubi Malam Sani da ke gurfane yana faman haɗa zufa saboda tsananin firgici da yake ciki a wannan lokacin. Gyaran murya gabansa ne ya faɗi ya ƙara rusunawa. Eh, ranka ya daɗe, sunana kenan, ya faɗa a firgice. Ganin yadda duk ya tsure ya sa sarki sassauta murya. Ka kwantar da hankalinka bawan Allah, nan masarauta ce mai cike da adalci da ƙaunar talakawa, don haka babu abin da za a yi maka, cikakken bayani muke so kawai kai mana. Gaba da wannan baiwa Allah da ke cikin hoton nan. Ya miƙa Malam Sani hoto. Jiki na rawa ya karɓi hoton ya ƙara dubawa. Sarkin fada da ke gefe ya ce, ka natsu kai wa sarki bayani, ka daina rawar jiki, a gaban mai martaba kake. Shiru ya da ɗan wani lokaci yayin da fadan ya tsit, baka jin ƙarar komai sai fanka. Wata rana na fito gabanin sallar asuba ta lungun da ke jikin gidana don zuwa masallaci sallah. Sai kawai duhu na hangi mace tsaye ta raba hanya da tsohon ciki a jikinta. Farko na tsorata don tunani ne ko gamo ne. Ina riƙe da carbina sai na soma kiran sunan Allah ina ƙoƙarin ƙarasawa inda take. Tsayawa na dab da ita, duk da tsananin tsoron da nake ciki bai hana ni jarumtar buɗe baki in yi mata magana ba. Assalamu alaikum shine abin da nace mata. Sai na ga yadda ta waigo gare ni a firgice tamkar da ta samu taɓin hankali. Tana neman hanyar gudu yayin da lokaci ɗaya ta take faɗin. Dan Allah kada ka kashe ni, ka taimake ni, sun biyo ni, abin da ke cikin na suke son su cire su kashe shi, shi kuma su kashe shi. Kuma ina son abuna, bawan Allah ka taimake ni, kila Allah ne ya jiyo ka cikin rayuwata dan ka taimake ni. Tana magana ne tana waige-waige, ta firgice tamkar mai neman wani abu. Ina fatan mutum ce ke ba aljana ba. Da sauri ta amsa da, ni mutum ce kamar ka, ka taimake ni bawan Allah. Ki kwantar da hankalinki, zan taimake ki amma da sharɗi akan ba zan taimake ki ba daga baya ni ki zo ki saka min da sharri daga taimako, dan duniya na yanzu abin tsoro ce. Sai kawai ta fashe min da kuka har da durƙusa a ƙasa tana faɗin, wallahi ba zan saka maka da sharri ba sai alkhairi, bawan Allah ka rufa min asiri. Jinjina mata kai duk da zuciyata da ke waswasi a kanta, amma hakan bai hana ni samun ƙwarin gwiwar taimaka mata ba. Nan ne mata umarni da ta tashi mu je gidana in kai ta, dan ana ta kiraye kiraye sallar asubahi. Ta miƙe babu musu ta bi ni, muna tafe tana shara hawaye har gidana na kai ta wajen matata Sha'awa. Sha'awa da sauri matata ta fito daga ɗaki tana faɗin, malam ko kayan mantuwa ne, gashi ana ta kiran sallar asuba. Bata ƙarasa zancen ta ba ganina da mace yasa ta yi shiru tana bi na da kallon tuhuma da tambaya. Ki ajiye ta har in dawo masallaci shine abin da nace mata kawai na juya abuna inda ta kama hannun baiwar Allah suka shiga ciki. Bayan na da sallar asuba ne na tadda ta kan dadduma, ita ma ta yi sallar. Suna zaune da matata tana bata labari akan ita din matar sarki ce. Tsangwama da azaba ya koro ta daga masarautarsu, take ba mu labarin in azabar da ta sha. Na ba a so ta haifi cikin jikinta. Mun matuƙar tausaya mata inda matata muka yi mata alƙawarin riƙe ta har ta haihu. Tunda mu ma ba ƙarfi gare mu ba. Ni lebura ne, matata kuma tana kitso tana wanki da guga, da shi muke ci da kan mutum da ba yara Allah ya ba mu ba. Malama Zahra'u tunda ta ga sana'ar da matata ke yi duk da cikin da ke jikinta, ta zage tana wanki da gugar nan ita ma saboda zama haka har cikinta ya shiga watan haihuwa. Ranar wata Alhamis da asuba ta waye gari da ciwon naƙuda mai tsanani, gashi ba mu da yadda za mu kai ta asibiti. Muna tsoron mu kai ta mu haɗu da wani nata, don haka sai muka yanke shawarar ajiye ta a gida ta haihu. Kawai sai mai ɗaki na ta kira wata maƙociyar mu da ta yi karatun likitanci. Cikin ikon Allah bata ɗauki lokaci ba tana naƙuda ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa kamar ta. Farin ciki wajen wannan baiwar Allah ba a magana. Bayan an gyara ta komai ya lafa suna zaune, ‘yar na naɗe a cikin tsumman zani, wasu ‘yan riguna ta siya wanda su aka sa wa ‘yar. Daga su ba ta da wasu kayan, sai ta yanke shawarar ciro ɗan kunnen zinari na kunnenta ta miƙa mai ɗaki na. Amshi wannan a saida, idan ya so sai a sisi abin da ba mu da shi har da kayan abinci duk mu siya. Na ga zai fi ko? Shiru mai ɗaki na ta sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ni ko Zahra'u da kin bar ɗan kunnen ki ko saboda gaba ƙila zaki buƙaci wani taimako. Hawaye yake gudu a fuskar ta cikin kuka ta ce, babu wani abu da nake da buƙata a yanzu sama da mijina, amma ya riga da ya min nisa, ba ni da wani abu da zan yi yanzu, dan idan na koma kashe ni za a yi da har yadda na haifa ma, don haka kada ki damu, a saida kawai, akwai Allah. Sha'awa mai ɗaki na ta daɗe tana jinjina al'amarin kafin daga baya ta haƙura ta shirya ta je kasuwa ta saida wannan ɗan kunnen da ta saida da kuɗi masu yawan gaske. Sosai ta yau sayayya ta dawo mata da 'yan canjin wanda shi muke kashewa muke cefane har ranar suna, inda ta ce tana so ‘yarta ta ci sunanta. Haka yarinya ta amsa sunan Fatima. Tun daga nan rayuwa ta ci gaba mana, yau fari gobe baki, har ta shekara 3 da watanni a hannunmu. Zuwan wannan lokaci Zara'u ta saba da jama'a, ta samu ɗan aikinta tana zuwa wani waje inda nan ne take samun ta ciyar da kanta da ɗan abin da ba a rasa ba na rayuwa. Bayan watanni Zara'u ta buƙaci tana so ta je wajen iyayenta ta gansu, ta shaida musu tana da rai. Ta roƙi mai ɗaki na akan ta riƙe mata Fatima zuwa sati ɗaya za ta yi ta dawo.
Babu musu sha'awa ta amince tunda sun saba sosai, kuma yar tata akwai haƙuri, ba ta da ƙiuya. Don ko aiki za ta je gida take barin ta ba. Tun bayan tafiyar Zara'u abubuwa suka rikice mana, ciki kuwa har da rashin lafiyar da mai ɗaki na ta, inda ba mu da wani hanyar samun kuɗi sai dai idan na fito na roro abin da na samu in dawo mu ci abinci. Babu wani wanda ke kula da Fatima, kullum yarinya sai ta rinka ambatar mama. Yadda take kiran mahaifiyarta sai ta bani tausayi. Komai nake musu har ta kai ta kawo, ko fita bana yi gidan, ga ɗawainiyar matata ga Fatima, ga su Zara'u kusan wata 2 da tafiyar ta bata dawo ba. Haka muke rayuwa yau fari gobe baƙi har matata ta samu lafiya muka ci gaba da roƙon Fatima. Muka ci gaba da roƙon Fatima har kusan wata 8. Zara'u bata dawo ba, sai abin duniya ya fara damun mu. Domin ƙanwar mai ɗaki na da ta zo cewa ta Zara'u ƙila cikin shege ta zo ta haife mana ta gudu. Tunda ba a shirya mutum. Sannan abin da ya ƙara sa muka gaskata haka, kafin tafiyar Zara'u sun yi hoto da 'yar tata. Ta yi rubutu a jiki ta ba mai ɗaki na. Ta ce saboda halin rayuwa, don haka ko da ƙanwar Shawa ta faɗa haka sai muka gaskata ta. Hankalin ba ƙaramin tashi ba a wannan lokacin, musamman ni, dan sai da muka so samun matsala da matata ma da halina da halin su na mata. Cewa ta yi waye sani ma ko haɗa baki muka yi ta gudu ta bar mata ‘yarta. Don haka dole cikin biyu in yi ɗaya. Ko dai in ɗauki yarinyar nan in kai ta wajen uwarta tunda na san ta, ko kuma ta haɗa kayanta ta bar gari. Idan ta je garin za ta ce ai ciki ne wa wata na shege ta haifa min ya. Don haka dole in san yadda zan yi da ‘yar. Sai da ya kai ko taɓa ‘yar mai ɗaki na ta daina tunda ta ji wannan zance. Fatima sai ta wuni da yunwa bata ci komai ba sai dai shan hannu da take idan ta sa yatsanta a ƙofar ɗaki tana tsotso sai ta yi bacci sau uku, gashi duk yunwar da take ji ba ta kuka. Na shiga tsananin tashin hankali, wanda shi dalilin da yasa na shirya yarinyar nan da wajen abokina Malam Isiyaku, ma'aikacin gidan marayu. Na nemi shawararsa, ya ce a miƙa yarinyar gidan marayu. Akwai wanda a miƙa ta gidan marayu kawai tunda nan za ta samu kulawa, don ina gudun in ɗauki yarinyar in ba wani ta zo ta shiga wani hali. Har hoto na ɗauka da Fatima lokacin da na kai ta, ta daɗe a jikina ina jimami ina sharar ƙwalla. Da na kalle ta tana shan hannu sai ta cire ta ce baba, sai in fashe da kuka saboda tsananin tausayinta. Ko da na kai ta na sa hannuna na ba da adireshi na, amma ban faɗi cewa na san mahaifiyarta ba. Da ƙyar muka rabu da ‘yata Fatima tana kuka ina yi. Na baro ta can, ina zuwa gida na shaida matata, sai kuma ta ji duk babu daɗi don ta saba da yarinya, gudun abin da zai je ya dawo. Take idan haka ba mu daɗe ba aka aiko in koma ƙauyenmu, inda nan ne suka ɗauko ni. Sai na sa gidana a kasuwa tun da ƙarami ne dama, shine wannan baiwar Allah ta siya kafin mu bar garin. Na damƙa mata hoton Fatima da mahaifiyarta. Sannan na gargaɗe ta akan kar ta kuskura ta ce ta san inda nake, don cewa ne ta ce ma mutuwa ne. Yana kaiwa na ya tsagaita da labarin ya sunkuyar da kansa ƙasa, inda yake ji tamkar zai yi ƙwalla da ya tuno da abin da ya faru na baya. Kowa a wajen sai da jikinsa ya sanyi, har da mai martaba sai da ya jinjina al'amarin. Malam Sani, kai namijin ƙoƙari wajen ajiye mace a gidanka har ta haife abin da ke cikinta. Ta yi shekaru tare da kai ba tare da ka san wani nata ba. Da ba dan kaddara ta gifta Zara'u ta bar gidanka ba, kila da ka ci gaba da rayuwa da ita. Lallai abin a jinjina maka ne, a yaba maka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dukkan su suka amsa da amin. Shiru na ɗan lokaci sannan mai martaba ya ci gaba da magana. Malam Sani, zaka koma garinku, dama abin da muke buƙata mu ji komai daga bakinka, kuma mun ji mun gode. Sannan ina mai shaida maka a bisa wannan halarci da kai mana, mai martaba sarki ya baka kyautar wajen zama a cikin gari tare da kayan abinci da kuma tsabar kuɗi 500,000. Dan murna Malam Sani fashewa da kuka yana zuba mai martaba godiya. Ita ma tsohuwar da ta kai su gidan Malam Sani sarki ya mata kyautar maƙudan kuɗi, sannan ya ba da mota ya ce a maida su ƙauyen su. Bayan tafiyar su ne mai martaba ya ce na yaka a bincika min dangin Malam Liban, wato dangin mahaifiyar Fatima ɗazu. Da sauri Fatima ta ɗago kanta tana kallo mai martaba, ko kifta ba ta yi sai faɗuwar gaba da take faman yi. A bisa binciken da aka shine iyayen Zarawa Allah ya azurta su yanzu ba sa zama a nan ƙasar, suna can wata ƙasa, don haka ba sa zuwa nan sai ƙarshen kowane wata suke zuwa su yi kwana 3. Dan aike na ya sanar min da cewa satin su 2 kenan da barin garin, kun ga kenan sai nan da sati 2 za su dawo. Don haka sai mu ci gaba da addu'a Allah ya sa a samu labarin Zara'u ko a wajen su ne. Wani irin numfashi Fatima ta sauke yayin da ta sunkuyar da kanta, jiki a sanye, ƙwalla ce cike da idanuwanta da tunani kala-kala. Ba su suka bar gidan mai martaba ba sai 11 saura na dare, suna tare da Ummu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. An yi walƙiya kashi na.